Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci a kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum gani na zo muku da wata tsaraba. Wannan tsaraba ta maganin typhoid ce. Shawara, duk tsananin shawara, insha Allahu a yi amfani da wannan haɗi za a samu sauƙi, za a warke daga wannan matsala insha Allahu. Typhoid duk tsananin shi, a yi amfani da wannan haɗi za a warke da izinin Allah. Amma kafin ne muku bayanin wannan laƙani, idan zuwan ku na farko ne wannan channel namu Magani a Gonar Yaro, ku daure ku danna mana subscribe. Idan daman can muku danna mana ba, ku danna mana subscribe, kuma kada ku mance ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin wani bayani na kowane irin magani da zarar mun saka a YouTube, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Maimakon a zo ana bibiyar mu ana ta faman neman maganin abu kaza, maganin abu kaza, matuƙar ka danna ƙararrawar sanarwar nan, to ba ruwanka da neman duk wani bidiyo da za mu saka, kai tsaye za a sanar da kai duk lokacin da muka sa shi. Muna sawa lokacin da muka sa shi, ko minti ɗaya ba a yi, za a sanar da kai insha Allah. Ni ne dai naku a kowane lokaci, Musa Muhammad Gyara Kayanka. Idan kuka karo da wannan bidiyo namu, ku danna like, haka ku yi sharing domin wasu su amfana. Ku yi sharing wannan bidiyo domin wasu su gani su ma su amfana. Wato abubuwan da za a haɗa domin maganin matsalar typhoid su ne kamar haka. Da farko dai an san rai ɗore. Rai ɗore, ɗazu akwai baiwar Allah da ta kira ni, na ce ta samu saiwar rai ɗore akan wata matsala ce ita kuma wannan ta daban. Ta ce ba ta san me rai ɗore ba. To haka dai abin yake, yana da sunaye da yawa. Shi yasa in za mu ba da magani akan shi muke faɗan duka sunayen shi da Allah ya sa muka sani, duk da ba mu san wasu ba. To shi yasa muke faɗan duk sauran sunayen. Idan baka san shi da wannan ba, ka san shi da wancan. Idan baka san shi da wancan ba, ka san shi da wannan. To shi yasa muke faɗan sunayen shi, domin na san sunayen shi akalla sun kai guda biyar ko shida ma. To saboda haka wasu suna kiran shi da rai ɗore, wasu kuma suna kiran shi da sanga-sanga, wasu kuma suna kiran shi da majamfari, wasu kuma suna kiran shi da tafasar Masar, wasu na kiransa da yawan rai, wasu kuma suna kiran shi da rai rai. To duk waɗannan dai sunayen shi ne, banda ma wasu dai da ban sani ba, na san akwai su. To wannan shi ake cewa rai ɗore. Me waɗannan sunayen? Duk sunan da ka san shi da shi, ka ji mun faɗa. Insha Allah in ka san wani daga cikin waɗannan sunaye, to shi muke nufi. Sai ka je ka nemo ganyen shi wannan rai ɗore ɗin, ko na ce sanga-sanga, ko tafasar Masar, ko majamfari, ko rai rai, ko yawan rai, duka sunansa ne. A nemo asalin ganyen shi, a samu, in son samu ne a yanzu da damunan nan, a samu mai laushi mai kyau, sabon toho, za ka same shi ya toho, ya yi kyau sosai, ya yi kore. Sai a ɗebo wannan ganye. Idan aka ɗebo shi, sai a zo a saɓa shi a cikin turmi, a wanke turmin da kyau ƙalƙal, sannan sai a saɓe wannan ganyen. Idan aka saɓe shi, amma fa a tabbatar an wanke shi da gishiri tukunna, ruwan gishiri, a girgije shi, sannan sai a zuba shi a wannan turmi, sannan sai a saɓe shi. Idan aka saɓe shi, sai a samu kyalle na tatar awara, wato wanda masu tatar koko suke amfani da shi. Sai a samu wannan kyalle, sai a zuba wannan ruwa, wannan ganyen da aka saɓe tare da ruwa, sannan sai a zuba a cikin wannan kyalle a tace shi. Idan aka tace, sai a matse shi. Idan aka matse wannan diddigar ganyen, sai a zubar da ita. Idan aka zubar da wannan diddigar ganyen, to wannan ruwan shi ake buƙata. Sai ka samo gwangwanin madara. Idan ka samo gwangwanin madara Peak Milk ko Luna ko Dano ko kuma Three Crown, duk wacce ka samu daga ciki, sai ka sayo ta, ka zo ka raba ta biyu. Idan ka raba ta biyu, sai ka mayar da wata 'yar takarda ka toshe asalin ƙofar da ka huda ka ɗebi wannan madara, ka rufe ta saboda kar wani wata cuta ta iya shiga ciki. Sannan sai ka samu kofi irin na masu shayi hakan nan, sai ka ci wannan ruwan da ka tace na sanga-sanga kenan, sai ka ciko shi da wannan ruwa, za ka gan shi kore shar. Idan ka ciko shi, shikenan, sai ka zuba a cikin wani guri na daban inda zai iya daukewa. Sannan sai ka kawo rabin gwangwanin madarar nan, sai ka zuba a cikin wannan ruwan sanga-sanga. Sannan sai ka aje rabin gwangwanin madarar ka, sai kuma da yamma, sau biyu ake sha a rana. Wato sai ka gauraya, sai ka shanye wannan ruwa da ka hada tare da wannan madara, sai ka shanye sauran rabin madarar ka da daddare. Ka sa wannan ruwan naka a firij ka adana shi. Kana cin abincin dare, sai ka ɗauko wannan ruwa. In ma baka da firij, ka samu gora ka zuba shi, ko da na su wani wata ne empty, sai ka zuzzuba su a ciki ka adana. In ka ci abincin dare, ka sake ɗebo kofi guda, ka ɗebi rabin gwangwanin madara na naka, sai ka haɗa su. Ba a sa siga, amma in kana da zuma za ka iya saka zuma saboda ya ɗan yi daɗin ɗanɗano, amma ba a sa siga. In ba ka da zuma, ka sha shi haka nan kawai, magani ne kuma ba bai da ɗaci, sai dai ma ka ji garɗin madarar, bai da wata matsala. Amma zuma za ta ƙara masa ƙarfi ne in kana da ita ka sa, amma ba a sa siga. Haka za ka sha, ka riƙa shan wannan magani, ka sha shi aƙalla ka sha na kwana 3. Sau biyu a rana, ka sha na kwana 3, insha Allahu za ka ba wani labari wannan maganin. Haka idan baka samu turmi da za ka jajjaga ba fa, ana iya dafa shi, shi wannan ganye na sanga-sanga. Za ka ɗebo shi lillikinsa mai kyau, sabon toho, sai ka samu tukunya sai ka dafa shi. Idan ka dafa shi yadda da kyau ya laushi, Wato ganyen nan shi kuma sai ka samu kuli-kuli da albasa ka da tumatir in ka so da magi da sauran kayan haɗi, ka kwaɗanta shi, kai kwaɗansa ka cinye asalin ganyen. Don ana cinsa, in ba a cinsa ba za a sha ruwansa ba. Haka dambun sanga-sanga ma tukunna ƙarshe dai in ba ku labari, babu wani dambu na wani ganye da ya kai shi daɗi. Eh, domin ni shine dambuna a kowane lokaci, in dai za a yi mana dambu a gida to shine. Saboda haka ku jarraba yin dambunsa, za ku sha mamaki wajen daɗi da ɗanɗano mai daɗi da ƙamshi da yake bayarwa. Saboda haka ya fi dambun zogala, ya fi duk wani dambun ganye da za ka yi, rama da sauransu. To wannan kenan. Idan aka samu ganyen nan aka dafa shi, aka kwaɗa shi, aka cinye wannan ruwan, shi ake so sai ka riƙa yin amfani da shi kamar yadda aka ce a yi amfani da ɗanyen ruwan ɗanyen da madara. To haka shi ma wannan ruwan dafaffan da madara za ka yi amfani da shi, shi ma rabin gwangwani, yadda dai ka yi amfani da wancan haka za ka yi amfani da wannan ruwan, amma ganyen cinyewa ake. Saboda me? Saboda shi kansa wani amfani ne na daban da zai ƙara gyara ma, ya wanke maka jini, ya raba ka da duk wani typhoid da yake cikin jikinka. Insha Allah ka ɗore da yin wannan, za ka yi wata da watanni ma baka ji wani zazzaɓi ba ya dame ka, ya taso ma. Insha Allah ku jarraba, za a dace. Mujarrabin ne wa'annan abubuwa da muke baku, mun jarraba ne, mun yi shi sau bila adadin, mun yi sau ba mu san iyaka ba ma. Saboda haka ku jarraba, insha Allah mujarrabin ne, yana yi, yana yi, yana yi sosai. Haka kada ku mance ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Ni ne dai a kullum naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.